Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin duniyar nan domin kawo muku yadda bukukuwa ke wakana. Sunana Aliyu Sain Badiko tare da abokin aiki na Abdulmajid Muhammad Kura. A wannan makon kuma mun garzaya babban masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke garin Kaduna, inda muka halarci ɗaurin auren shugaban masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo, Alhaji Salam Hashim Aliyu, wanda Allah ya azarta shi da aurar da 'ya'yansa mata guda uku. Bikin dai ya samu halartar manyan baƙi da dama da ciki da wajen jihar Kaduna, inda suka yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya bada zaman lafiya da kuma zuriya mai albarka. Bayan kammala shafa fatiha, sai muka ji ta bakin babban limamin masallacin Ɗan Fodiyo, Malam Hadi Ali Daura, inda ya bayyana jin daɗin sa dangane da wannan aure.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sunana Abdulhadi Aliyu. Daura ake cewa. Imam na nan masallacin Dan Fodiyo. Alhamdulillah, muna da farko dai muna farin ciki da jin daɗi ƙwarai da gaske da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan lokaci da mutum zai aure da 'ya'yan shi har uku. Duk mutumin da Allah ya bashi ikon ya sauke nauyin 'ya'yan shi, aka ce ya aurar da su, shi kansa zai ji wani daɗi a cikin rayuwar shi. Haka kuma su iyaye mata da kuma su kansu 'yan matan. To duk wanda ya wannan, muna taya shi murna, muna farin ciki. Waɗanda ba su samu aure ba cikin yaran mu gaba ɗaya, 'yan uwa da makwabta da sauran dukkan musulmai, duk wanda ba su samu auren ba, muna fata Ubangiji Allah azurta su da mazaje na ƙwarai, su matan kenan. Haka su ma samari waɗanda suke buƙatan auren, Allah ya azurta su da mataye na ƙwarai. Kuma muna jawo hankali ga duk wanda ya samu auren, to ya tsaya ya bi, ya tsaya a hankali, ya kula, ya sai wata ni'ima ce wadda Allah ya masa. Shi aure da kake gani ni'ima ce. In mutum ya yi wasa kuma sai ya watsar da wannan ni'imar ya tafi da ita a wani yanayi wadda bata dace ba. Hausawa suna da hikima, har suna cewa akwai wani saki da ake ce ma sakin wawa, wato ya kasa gane halin zamantakewar aure, ya yi abin da yake so a cikin zamantakewar auren, sai ya zamanto ya lalata auren cikin ganganin lokaci. To akwai abubuwa da yawa da suke bata aure, misali kamar yanayi, wani hadisi da yake nuna cewa ita mace naqisatu aqlin wa din, tana da kasan addini kuma tana da kasa na abin hankali. To galibi wasu lokuta idan sun taso, kamar mace tana da haila, zaka ji ta birkice, tana wasu abubuwa daban-daban wanda in mutum bai kula ba sai ma ya sake ta a wannan lokacin. Haka kuma lokacin da ta samu ƙaramin ciki, sabon ciki, za ka ga tana yin abubuwa iri-iri. Ka kawo abu mai daɗi ta ce ba ta so, ko ka sayo kaza ta ce ba ta ci, ko ka shafa turare ma ta ce wari take, ba ta jin daɗi, ta dinga maka wasu abubuwa na rashin jin daɗi da rashin ƙauna. To ba rashin ƙauna ba ne, in mutum bai gane ba sai ya abin da zai iya rabuwa da matar tashi. To muna ba ainihin anguna haƙuri da kulawa cewa kada su ɗauki wannan abin ya zamanto kamar wani abin nan ne ga mace. A ɗabi'a ce, kowace mace tana da irin wannan yanayin, tunda Annabi ya ce naqisatu aqlin wa din, za a samu na ƙasa addini kuma da abin nan ɗinta, hankalinta. Saboda in kaga cewa mace ta nuna ba ta son ka a wannan lokacin, to ba rashin so ba ne. In ta zo ka ce ka sa turare mai kanshi, ta ce tafi wari kake, to ba warin kake ba, a wani yanayi ne na irin yanayin da ta samu kanta na sabon ciki ko wani abu mai kama da shi. To muna fata don Allah a yi haƙuri da juna, a zauna lafiya. Kowace ya mace tana zuwa da, ko kuma kowane aure ma yana zuwa da abubuwa guda biyu. Akwai soyayya, abu guda uku: akwai soyayya, akwai mawadda, akwai rahama. Ƙauna, soyayya da kuma ainihin wato abin da ya kamata a riƙe su da.
Kazalika sakataren masallacin Juma'a, Dr. Hadi Ashara, shi ma ya bayyana jin daɗinsa ne tare da yin addu'o'in zaman lafiya ga wayannan ma'aurata.
Sunana Dr. Bashir Hadi Ashara, ni amini ne ga shi wannan uban yara da aka aure.
A matsayin shi kuma na ciyaman na wannan masallaci na Dan Fodiyo, ni ne sakataren masallacin Dan Fodiyo kuma.
To ya kuke a matsayin ku na iyaye?
A muna jin matuƙar farin ciki, domin ai a rayuwa ba abin da ya kai farin ciki irin mutum ya haifi 'ya'ya, ya tarbiyyantar da su, su girma, ya zama ya aurar da su. Duk wani mai ɗa, wannan abun yana daga cikin abun da yake faranta mai rai. Saboda haka muna matuƙar farin ciki da wannan al'amari, kuma wani buri ne da kowanne uba yake so, kuma Allah ya cika mana. Allah ya ba su zama lafiya.
Bayan jin ta bakin wayannan shehinan malamai, kai tsaye sai muka garzaya wajen walima domin ci a sha kuma a gode wa Allah. Bayan da aka ci dangin abinci iri-iri, aka yi hamdala, aka gode wa Allah, sai muka ji ta bakin wasu abokan arziki na mahaifin amaran, inda suka bayyana jin daɗin su tare da fatan alkhairi, kamar yadda suke cewa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Awwal Abubakar El Wazir.
Na'am. Alaƙa da wannan aure?
To, alhamdulillah, wannan aure a shi uban amare, wato jagoranmu ne, shugabanmu ne. To wannan kusan biki namu ne, shi yasa muka taru don mu yi ma juna murna da kuma fatan alkhairi. Alhamdulillah. To farko dai abin da nake ƙoƙarin in ja hankalin su kansu angwayen don su san cewa sun auri 'ya'ya daga gida mai asali, 'ya'yan dangi, kuma wanda mahaifinsu abin misali ne a cikin al'umma, yana zaune da mutane lafiya, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. To su saboda haka su san sun auro 'ya'yaye daga gida wanda yake na mutunci, sai su yi ƙoƙari su tsare mutuncin ainihin matansu da kuma ainihin zamantakewarsu.
Sunana Alai Sama'ila.
Menene alaƙarka da wannan aure?
Wannan Daga ina zo daga Tudun Wada ne.
Ina? Menene alaƙarka da wannan aure ko mahaifin wannan yara?
Mahaifin wannan yaro abokina ne kuma dan uwana ne.
To ya kake ji a wannan rana ake?
Wannan ranar da muke ganin cewar wannan rana ta zo, muna farin ciki sosai da sosai. Kuma wannan dan uwa ne na jini, ba wai dan uwa ba ne na irin dai abin nan, dan uwa ne na jini sosai.
Me fatan ku ga auren?
Kuma muna fatan Ubangiji Allah wa'annan wannan abin da ya zo, wannan aurekin da aka yi, Ubangiji Allah ya sa albarka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Dr. Abubakar Liman Shinkafi.
Menene alaƙarka da wannan aure?
To shi mai amini na ne, kuma shine chairman namu na kwamitin gudanarwa na dan masallacin Dan Fodiyo da ke Ango Sanusi. Babbar ranar farin ciki ce a ce a auren da yara guda uku lokaci ɗaya. Ko wani uba yana sha'awar ya ga wani irin wannan rana. Haka muna sa Allah sanya wannan aure albarka, ya zauna da su lafiya. Waɗanda suke neman haka Allah ya ba su. ‘Ya'yanmu mata da ba su da mazan aure ta ko ina, Allah ba su masu albarka.
Sunana Muhammadu Aminu Ibrahim. Waɗannan amare da aka aurar a yau shine ciyaman ɗinmu na masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Alhaji Abdulsalam Hashim. Kuma muna tare da shi tsawon lokaci. Ga yau Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, ya aurar da 'ya'yansa guda uku waɗanda an kai su ga ɗakin aure. Wannan rana a wajen mu rana ce ta farin ciki da alfahari ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuri'a ta ƙwarai, Allah ya kaɗe dukkanin fitina. In Allah ya yarda, irin tarbiyya da suka samu da ilimi da karantarwa da tasfiya da ta'alim, muna fata bi iznihi ta'ala mazajen su za su san sun yi aure a gida na tarbiyya. Muna fata su kuma mazajen za su riƙe amana, su zauna da matayen nan bisa ga haƙuri, su sani cewa nauyi ne ba ƙarami bi a kansu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da baƙi na kusa da nesa gida lafiya.
To, assalamu alaikum. Sunana Bello Mato. Lallai wannan biki muna addu'a Allah Ubangiji ya sa albarka, ya ba su zama lafiya da zuriya ɗayyiba. Allah ya kaɗa shaiɗan a tsakaninsu. Ya Allah ya sa a ce gumma da aka yi. Masha Allah.
Ya alaƙa ka yake da wannan mahaifin amare?
Eh, ni ma'aikaci ne na custom, kuma shi ɗan kasuwa ne. Saboda haka akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin ɗan kasuwa da ma'aikacin custom. Dan ɗan kasuwa ba zai iya zuwa da kaya ba sai dole ta custom. To alaƙa na da shi kenan, alaƙan da yanzu ya wuce a ce abota, mun zama 'yan uwa kuma. So wannan shine alaƙan da ke tsakanina da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Zubairu Yahaya Adam daga birnin Kano.
Alaƙa da mahaifin wannan amare?
To, alaƙata da mahaifin wannan ya'ya nan masu albarka abota ce, aminta ce, wanda a harkar Allah muka haɗu da shi, kuma gashi shekara da shekaru ana tare. Sabida haka muka abin nan. To alhamdulillah, babban fata na shine fatan alkhairi, kamar yadda muka baro duk abin da muka taho, muka baro harkokinmu, muka zo mu taya waɗannan amare, Hajiya Aisha da Hajiya Fatima da kuma Hajiya Hafsat. Muna yi musu fatan alkhairi tare da su da mazajensu. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su ƙarin arziki a cikin zamantakewarsu, kuma Allah ya musu albarka a cikin rayuwarsu.
Bayan da aka ci, aka sha, aka gasa kundu, kai tsaye kuma ba mu tsaya ko ina ba sai muka garzaya gidan Alhaji Hashim Aliyu, wato shugaban masallacin Dan Fodiyo, wanda kuma shine mai gayya mai aiki.
Salam
Nan ma mun tarar da 'yan uwa da abokan arziki ne da suka zo taya sa murna, kuma ga abin da suke cewa.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Alhaji Zakariya Ya'u Adamu, Vice Chairman na Danfodiyo Mosque Committee. Gaskiya wannan aure tana ɗaya daga cikin ranar da ba za mu manta da wannan rana ba. Tana daga cikin ranar da take tarihi a gare mu, kuma muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, kamar yadda muka gayyaci jama'a, kuma alhamdulillah jama'a suka amsa. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga dukkan mutanen da muka gayyato. Allah ya ba su ikon zuwa wurin wannan ɗaurin aure, da na nesa da na kusa, duka mune musu fata na alkhairi. Kamar yadda duk suka haɗu a wannan gida da masallaci wurin ɗaurin aure da wurin walima, to muna fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma su kuma waɗannan 'ya'ya namu da muka aurar da su, Allah ya sa albarka a auren. Allah kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaunar da su lafiya, su da mazajensu.
Sunana Ibrahim Jibril.
Sunanka?
Sunana Ibrahim Jibril.
To ya kuke ji a wannan rana?
Muna cike da farin ciki da godiya Allah. Ubangiji Allah sun albarka. Yanda taron nan aka taro haka, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Idris Abubakar Bugawa, wanda ɗaya daga cikin aminan baban wannan yare ne. Kuma alhamdulillah ina cike da farin cikin ganin da Allah ya nuna min wannan rana mai albarka, ranar da muka aurar da 'ya'yanmu, muka kai su gidan mazajensu. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ma wannan aure albarka. Kuma muna addu'a ga angaye da amare ga cewa Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama'a bainahuma fil khair. Allah sa mana aure albarka. Allah shi mahaifin nasu muna masa addu'a, hidiman da ya Allah sa albarka, Allah sanya alkhairi, kuma Allah mai da alkhairi, Allah kuma ya zauna da su lafiya, ya kare shaiɗan.
Ya mai da kowa gidansu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Muhammad. Eh to, shi mahaifin amaren nan amini na ne matuƙa, sama tare da shi sama da shekara 30 muna tare da shi.
Ya kuke ci wannan rana kuke auren da?
Ai wannan babbar rana ce wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Gaskiya muna farin ciki matuƙa, farin ciki sosai kuwa. Rana ce wadda dama ita muke jira mu ga Allah ya nuna muna, kuma alhamdulillah gashi Allah ya kawo mu. Allah ta'ala ya sa albarka, ya sa alheri a cikin wannan al'amari.
Kazalika guda daga cikin angwayen da aka shafa fata su a wannan rana mun yi kicibis da su, inda ya gode wa Allah da Allah maɗaukakin sarki ya nuna masa wannan rana, wanda ya ce ba zai taɓa mantawa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya.
Allah, sunana Haruna Muhammad.
Na'am. Angon wa?
Angon Aisha.
To ga shi a wannan rana aka ɗaura muku aure, wani farin ciki za ka nuna?
Gaskiya farin cikin nan baya misaltuwa, domin ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya mutum ni'ima da aure. Kuma ko mu musulmai, ko cikin Ƙur'ani yana cikin abin da Allah yake gaya mana cewa ayoyin shi ne da ya halitta wanda za mu kalla, mu lura, kuma mu ƙara girmama shi, shine auratayya da ya sa a tsakaninmu. To ina ji cewa wannan babban ni'ima ce da Allah ya mu a irin wannan rana, kuma ba zan taɓa mantawa da wannan rana ba. Ina fata Allah duk alkhairin da ake nema Allah ya tabbatar mana da shi a ciki. Duk abin da ake tsoro na fitina Allah ya kawo mana da shi. Assalamu alaikum.
Guda daga cikin bakin da ya yi takanas ta Kano tun daga jihar Adamawa domin shaida wannan batu, ya ba da shawarwari ne ga ango da amarya, kamar yadda yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Nuru Abubakar, ɗan adalan Adamawa. To, alaka dai mai nisa ne, tun daga mahaifina suka saba, har don generosity na shi, kirkin shi kenan, ya sa ni ma har muka haɗu da shi, har muna alaƙa na ɗa da uba, wadda a yau mun zo mu taya shi murna farin ciki na aurar da, kamar ni zan ce, ƙannenmu. Muna fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya mai albarka, ya haɗa kansu da su da mazajensu, da kuma samu ci gaba a rayuwarsu. Shine fatanmu. Ni a nan experience husband ne ni ma. So key na aure is patient da kuma haƙuri, da kuma sorry can solve many things. In kawa mutum abu ka ce mar da Hausa kai haƙuri, so yana solving abubuwa da yawa, which is very key, especially kuma haƙuri da juna shine zai kawo muku fahimtar juna da kuma understanding na family tsakaninku. In kun samu any issues, kar ya je ko ina, ya zama da kai da ita matan za ku yi solving issue naku akwai understanding, ba wai sai ya je ga iyaye ko ga abokananku ba, ko kuma ku faɗi damuwanku a waje. Ku ya kamata ku yi solving damuwanku a cikin gidanku, wanda kar kowa ma ya gane.
Babban wan amare shi ma ba a bar shi a baya ba, domin ya ja hankalin amaren ne da su kasance har kullum masu yin biyayya ga mazajensu da kuma haƙuri da juna.
To ya kake ji a matsayinka na babban yaya ga wannan amare a wannan rana?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ina farin ciki sosai da wannan rana. Ina fatan Allah ya zaunar da su gidajen mazajensu lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya sa albarka a cikin aurensu. Baƙi da suka zo, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya.
Rahim. Da farko sunana Adam D. Tahir, wanda aka fi sani da IO. Ni ne mataimakin intelligence officer na Kaduna South Local Government gaba ɗaya.
Na mene?
Na Kaduna South na agaji gaba ɗaya.
To gashi a yau ana ɗaura auren 'ya'ya waɗannan yara, ya kake ji?
A wallahi alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki kasancewar yau mai gidana, uban gidana, abin alfahari na yana aurar da 'ya'yayensa guda uku, da Hajiya Fatima da Hajiya Aisha da Hajiya Hafsa. So gaskiyar magana, wannan rana ce ta farin ciki. In ka duba yanayin bikin, zaka gani hada-hada gaba ɗaya, kowa yana cikin farin ciki da annashuwa gaba ɗaya.
Sai fatan ka ga ma'aurata.
Alhamdulillah, ina musu fatan cewa Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji ya kawo zuriya tayyiba.
Wasu ƙannai ma ba a basu a baya ba, domin sun bayyana farin cikin su ne da Allah ya nuna musu wannan rana.
Daga farko sunana Umar Abdulsalam Hashim Abdulsalam.
Menene alaƙar ka da amaren?
Amare dai gaskiya yayi na ne.
To ya kake ji a wannan rana bikin?
Kai, gaskiya ina jin daɗi, ina jin daɗi sosai har ga Allah, muna ma Allah godiya.
Menene addu'a ka a gare su?
To addu'a ta shine Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa su zauna da mazajen su lafiya, Allah ya sa rai akan muwa.
Sunana Suleiman Abdulsalam Hash. Sunana Suleiman Abdulsalam.
To ya kake ji wannan rana?
Wannan rana ina matuƙar farin ciki sosai. Farin cikin da yake ba zai iya misaltuwa ba. Gaskiya so da farin cikin da yake sosai ne na.
Alhaji Abdulsalam Hashim Aliyu, mahaifi ga wayannan amare kuma mai gayya mai aiki, ya yi wa ɗimbin mahalarta waɗanda suka zo taya sa murna da ma waɗanda suka kira da ma waɗanda ba su samu zuwa ba, suka miƙo addu'ansu fatan alkhairi, inda ya roƙi Allah maɗaukakin sarki da ya bar zumunci ya kuma saka wa kowa da mafificin alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum. Sunana Abdulsalam Hashim Aliyu. Ni matsayina ciyaman na masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Kaduna. Kuma alhamdulillahi ni ne mahaifin wayannan yara da suka yi aure. Alhamdulillahi, yara ne guda uku Allah ya bani iko aurar da su. Akwai Fatima Abdulsalam Hashim, akwai kuma Aisha Abdulsalam Hashim, haka kuma akwai Hafsat Abdulsalam Hashim. Alhamdulillahi, ina gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya nuna mini wannan rana da na aurar da wayannan 'ya'yana su uku. Gaskiya ba ni da wani abu da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya bani iko, ya bani dama, ya kaddara mun kuma har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wato na samu dama na aurar da wayannan yara nawa guda uku. Ina musu addu'a Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Ina musu addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Ina musu addu'a Allah ya ba su zuri'a ɗayyaba. Ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su ikon yi ma mazajensu biyayya. Ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su haƙurin zama tun daga 'yan uwan mazajensu da kuma su kansu mazajen nasu. A gaskiya alhamdulillahi, wato ina ma jama'a godiya ta musamman ga dukkan mutumin da Allah ya ba shi dama ya ziyarci wannan ɗaurin aure, da ma wanda Allah bai ba shi dama ba ya yi fata na alkhairi kuma ya yi addu'a. Ina ma kowa addu'a Allah Ubangiji ya sa kanka masa da alkhairi. Ina ma 'yan uwa da abokanan arziki da dukkan waɗanda wato suka yi ruwa da tsaki akan wannan aure da ya gudana a yau 17 ga watan Januwari, wato hijira ta 2025.
Kazalika ya ja hankalin ango da amarya da sarƙe auren su hannu bibbiyu.
To shawara dai da za mu ba su shine su yi haƙuri. Haƙuri da zamantakewa, haƙuri da biyayya aure. Haƙuri baya yin kaɗan. Haƙuri safara ce, wato kamar sana'a ce. Duk wanda ka ga bai ci ribarsa ba to ɗan kaɗan ya yi.
Amma in ka yi haƙuri mai yawa, to in Allah ya yarda za ka ci ribarsa. Kuma duk wani abu na rayuwa da aka samu nasararsa, to sai da haƙuri. To ƙoƙuwar dai al'amari shine su yi haƙuri da zamantakewa, su yi ma mazajensu biyayya, su bi umarnin Allah, su ji tsoron Allah, su kuma kyautata ma mazajensu da haƙuri. To in Allah ya yarda za su zauna lafiya.
Tun mu ana sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ɗaya ba. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. A madadin abokin aiki na Abdulmajid Muhammad Kura, ni Aliyu Hussaini Baduko da na jagoranta wannan shirin ke cewa a huta